Masu kallon mu da sauraron mu, ina fatan ku ne cikin ƙoshin lafiya, waɗanda suka tashi kuma sun tashi cikin ƙoshin lafiya. Yau zani bidiyo ne na 27. Yau muna ranar 3 ga watan 6 shekara ta 2024. Kamar yadda na ce muku, za mu ci gaba da kawo bidiyo ka. Akwai wasu waɗanda haushi na karnancin siyasa ya sa sun manta rayuwar da suka yi baya. Misali, kullum ya ka tashi magana, za a yi magana Mai Dalili, marasa dalili, wane ne, wane ne, wane ne. To a gaskiya fi sabilillahi, ni in ni ne yau zai ban taba magana a kai ne ba Mai Dalili, saboda yau idan ya kalli bidiyon nan ya san wanda zai yi magana, ya san wanda yake maganan. Kuma magana ta hankali, mu mutanen Tawa an zalunce mu da kullum idan aka yi maganan Mai Dalili. Don ni wallahi tillahi summa tillahi, lokacin da ya tahi Yamai ya zamna yana sai da ruwan sanyi kahin Bazoum yake cin mulki, a lokacin nan ne na ji ana ce mai Mai Dalili. Ni Abdulkadir mun ka san shi, Muhammad Abdulkadir muka san shi. Yau idan ya ga bidiyon nan ya san wanda yake wannan magana, ya san kuma kowane ne gare shi shi wanda yake wannan magana. Saboda ko ba komai, Abdulkadir yau fiye da shekara 20 da na zauna tare da shi, zama irin kuma wanda ake kira zama, zama na amintaka, zama na girma da arziki, zama na mutunci, zama na ci gaba. Saboda mun yi aiki tare kusan shekara 10 muna aiki tare da ni da shi. Waɗanda sun sani sun san menene nake faɗi a kai. Mun yi aiki tare da Mai Dalili, wanda ana zalunta mutanen Tawa kullum ana cewa Mai Dalili ɗan Tawa ne, marasa dalili ɗan Tawa ne. To ina mai tabbatar san ma mutane, ni dai ba mai zuwa faɗa min Mai Dalili. Wallahi tallahi summa tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, hatta da shi hambararren shugaban ƙasar da yake kariya ba zai faɗa min wane ne Mai Dalili ba. Saboda mun yi aiki tare da shi. Na faɗa muku sama ga shekara 20 ne nake magana, saboda mun haɗu da Abdulkadir a shekara ta 2013, 2013, 2014 muka haɗu da shi. Ya zo daga Yamai da 'yan kayansa da takalminsa da 'yan manasa a hannu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in na yi sharri to Allah ya kama ni, Allah ya bashi haƙƙi ne a kaina. Mun haɗu da shi, mun zamana. Kai, ni ba mai faɗa min Mai Dalili, saboda wallahi tallahi summa tallahi ni nake zana suna idan Mai Dalili aka aihu gida ne, ni nake shugabancin aure idan aka aihu gidan Mai Dalili. Sannan billahi lazi la ilaha illa huwa, duk dangantakar gatau da Mai Dalili, wallahi tallahi summa tallahi ban taba ganin ɗan uwan Mai Dalili ba. Kuma shi ba aifaffen Tawa ba ne, amma ban taba ganin ɗan uwa tai ba. An ce ɗan jihar Agadez ne, wanda idan Allah ya haɗa ka tare da zama da mutum ba dole sai ka yi irin wannan bincike ba, musamman mu a nan jamhuriyar Nijar ba mu da irin waɗannan abubuwa. Ni ina mai shugabanci, shi ya san abin da nake faɗi, wallahi ba zai yi mai ƙarya ba. Ya san abubuwan da nake faɗi har ya zuwa lokacin da ita marigayiya Hajiya Hauwa Abdu da ya zo Tawa ya so a ɗaukai aiki inda muke yin aiki. Ƙanan mai ma'aikatan Mustapha Alhaji Abdu yana nan raye yana ji na. Ya ce ni ba zan ɗauke ka aiki ba Muhammad, sai na kira Hajiya, tana lahira yau, in ƙarya nake mata sai Allah ya tambaye ta haƙƙinta akan na yi magana ta akai. Ya ce ba zan ɗauke ka aiki ba sai an tambayi Hajiya, saboda na san matsalar da ka samu da Hajiya daga Niamey da kashi kuma an dawo nan Tawa za a ci gaba da aiki kan dawo Tawa. Aka kira Hajiya, Hajiya ta ce ma shi Mustapha Alhaji Abdu, ita Hajiya Hauwa Abdu ta yi ma ɗan 'yan majalisar dokoki a jamhuriyar Nijar, Allah ya ji kanta da rahama. Aka ce ma Mustapha Alhaji Abdu, ta ce mai ruwanka, ni dai kai ne na ba shugabanci, in ka ga dama ka doke shi kai ka sani, ni dai cin amana da ya min na bar shi da Allah. Wallahi haka akai. Mustapha aka zo muka yi magana aka ɗauke shi aiki, amma kuma daga ƙarshe dai cin amana ya zamto ya koma wata ma'aikata madadin ma'aikatar da muke aiki tare da mu da shi. Kuma ya ce ita ma'aikatar da muke aiki tare da shi ya koma can wurin zaginta na cewar ba wata ma'aikata ba ce, kaza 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 kaza. Daga nan su ma ban sa abin da ya haɗa su ba, nan ba zan zalunce su ba, ba zan zalunce shi ba, ban sa abin da ya haɗa su. Lokacin da ya kwara tahiya cin kasuwan nan daji da bamban galase da yawur, ina cikin waɗanda suka ba shi shawara. Saboda mi? Saboda akwai matsala tsakaninsa da mata ta, an ce ta rasu, ban sani ba, Aishatu ake ce mata, Allah ya ji kanta da rahama, an ce ta rasu. Ita ce matar da wallahi in ta sa shi kubuli cikin gida ta ce ba zai hito ba, wallahi sai na zo. Akwai ne, akwai Malam Hamza dan mai daji, yana nan Tawa da rayuwa ta. Kowa ya san shak Malam Hamza, limami na masallacin Juma'a na Kufantawa. Sai Malam Hamza ya zo ya yi lallashin Aishatu, sannan ta bar shi ya hito. Ta ce bai sallah.
Ƙa'ida ne ta ce bai sallah, malami shi mai hwada. Wallahi akwai Malam Hamza yana nan Tawa da rai ne, ba wai ina ƙazafi ne ba ko wani abu. Wannan bidiyon na san Malam Hamza zai gan shi. Akwai Malam Hamza da rai ne, Malam Hamza ya kirawo shi ya sa shi gaba ya ce mai an ce baka sallah kuma kai ka ce matsayinka na musulmi. Iya ce a'a, ce ana ta kai shi ce mai a dibi cinanka. In an ka dibi cine ne dauda a cinansa, in shina tsaye shina murza dauda haka, dauda tana zubowa, dauda tana zubowa, dauda tana zubowa. Wai ni ina faɗi abin da na sani, kuma wallahi in na yi mai ƙarya na san akwai lahira. Ko a duniya ba mu haɗu ba, ni na san akwai lahira. Amma cin mutumcin da yake ma shugabanni ya yi yawa, cin mutumcin da yake ma Abdurrahman Tchiani ya yi yawa. Abubuwan da kake waɗi Abdulkadir, mu fa da ba mu san isilin balbela ba ne, wallahi da ta ce daga Saudiya take. Da ba mu san isilin kuli-kuli ba, da ya ce shi ɗan kamfani ne. Kaɗan daga cikin abubuwa, kwanan baya na suke wani ɗan hoto wanda muka yi da ni da shi a wurin armen wani abokin aikin mu da ake kira Zakari Adamu Garba, yana Niamey, shi ma zai ga bidiyo, na san zai ga bidiyo. Na saki wani ɗan guntun hoton da muka yi saboda mutane su san da cewa tsohuwar zama ce da ni da shi Mai Dalilin. Amma a yau a ce ka koma gehe kana bacin shugabanninka, amma ni na san abin da ya sa kake bacin su. Wallahi Abdulkadir Mai Dalili bai taɓa tunanin akwai ranar da za a cewa gashi ya mallaki mota ta ba, saboda iri yadda yake ganin talauci ya mai kamfa. Ba zai taɓa tunanin a ce ga ranar da shi ya mallaki motar kansa ba. Ba zai taɓa tunanin a ce ga ranar da zai hawan V8 ba, ko a'a a ce gashi shina da salaire na 'yan miliyon ko na 750 mil ko kuma na 'yan miliyon 600 mil. Wallahi ya kace ma duniyar da bai taɓa tunani ba, saboda mai jin tsoron Allah, mai jini na ci gaban rayuwar duniya, shine yake ganin cewa dukkanin abin da yake da Allah yake bayarwa, Allah yake hanawa. Amma yau Abdulkadir a ce ka koma can, gobe ka dawo ka ce ma 'yan Nijar mi, akwai abubuwa da yawa waɗanda suna nan ɓoye, kai ka sani, ni na sani, babu abin da za ka kai ka sani, ni na sani, kana da namba ta, ina da namba ka. Abin in ya zamto ba haka ba, ka kira ni ko kuma ka yi min vocal ko ka yi bidiyo ka turo min, ni ɗaya za ka turo ma, ko kuma ka kira ni direct, saboda kana da namba ta, ina da namba ka. Kenan ka san babu abin da za mu ɓace mu juna da ni da kai. Babu wasu abubuwa, wallahi tallahi ni na taushe, ban so in taɓa magana akan ka ba, saboda ni ci gaban ƙasa ta ne nake magana. Wallahi in dai ci gaba Abdurrahman Tchiani da gwamnatin sa za su ka, Allah shi ƙara ɗaure su. In kun ba ci gaba na za su ka, Allah shi ka muna masu sa ci gaba. Wallahi ni ban taɓa sanin Tchiani ba sai da aka yi kudeta. Ni ban taɓa son ɗan siyasa ba saboda na san maciyan amana ne. Abin da kake so a ranka yake zawa ya yi enquête, ya yi analyser menene kake so a ranka. Gobe da abin nan ne zai taho wurin kamfe ya zaka ya ga menene ya kamata ya faɗa maka. 'Yan siyasa kun ci amanan mutane, maciyan amana kuke, kun ɗauki 'yan Nijar tamkar tsuntsayen da gobe idan aka ce hatsi ne za a watsa, za a watsa tsaba, tsuntsayen za su zo. Kullum ina kira 'yan mutane 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar, ɗan siyasa maciyin amana ne. Da a ce ɗan siyasa idan ka ɗauke shi na shekara 5, wai idan ya baka kuɗi nawa ne zai baka? Idan ka ce kuɗin ɗan siyasa za ka gani nawa ne za ka ɗan siyasa zai baka? Wallahi babu abin da ɗan siyasa ya iya gyara maka abin da Allah bai gyara maka ba. Mun mai da kanmu ƙasƙantacci, mun mai da kanmu karnai, mun mai da kanmu jakkai, mun mai da kanmu dabbobi saboda abin da bai taka kara karya ba. Ni wallahi siyasar da ta gabata shekara 13 suka yi na mulki, su sun san kowane ne yake magana, su ma 'yan siyasa mai. Amma a nan mutawa wallahi kuma baya ɗaya an ka samu, musamman ga matasa. Dukkanin matasan da aka iske suna sana'arsu, aka koya musu kwangila, aka koya musu cin amana, suka jingine siyasarsu, suka dawo suna kwangila. Ita ko kwangila ko kuma siyasa, idan ka jingina gare ta, ta gane baka da wata madogara sai ita, wallahi sai ka wulaƙaita. Abdulkadir Mai Dalili, ina fatan ka kira ni ko kuma abin da kake ganin bai yi daidai ba a kai, mu yi magana sai da ni da kai. Ba ma sai ka yi bidiyo ba, a'a, ka kira ni domin mu yi magana don ka san na sani, kuma ka bar abubuwan da kake yi, ko a'a akwai hukashi yana nan ga duwawunka, kuma wallahi zan be ta. Mu zama lafiya.